Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Yau a cikin shirin namu mun samu damar ziyartar jigo a tafiyar jam'iyyar PDP a jihar Kano, a sannan wanda tsohon ɗan majalisa ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, kuma ɗan takarar majalisar dattawa a Kano ta Tsakiya a kakar zaɓen da ta gabata. Wato ba kowa wani illa Aliyu Sani Madaki. A madadin masu kallo, muna maka barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum jama'a masu sauraro.
To, yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi shugabanci na jam'iyyar PDP, musamman wanda yake gudana yanzu. Kasancewa Kano akwai tsagi biyu, akwai tsagin wanda suke cewa su ne 'yan tsohuwar jam'iyyar PDP da kuma tsagin Kwankwasiya. Ko me za ka ce akan wannan al'amari?
To, ni dai a sani na da fahimta ta, alhamdulillah, sai mu gode wa Allah. Jihar Kano yau yadda take ciki, jam'iyyar PDP ɓari ce guda ɗaya. Indai mutum yana son jam'iyya ne, yana son ci gaban jam'iyya, akwai shugabanci wanda jam'iyya ta ƙasa ta yarda da shi. Duk wanda yake tare da wannan shugabanci to ɗan jam'iyyar PDP ne. Duk kuma wanda yake adawa da wannan ɓari wanda shugabanci da wanda jam'iyya ta ƙasa ta yarda da shi, to sai mu ɗauke shi wani mutum ne wanda yake son a haɗa baki da shi a yi wa jam'iyya ta PDP na kasa a jihar Kano. Kuma ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. In ka kalli yadda jam'iyyar tamu take da yadda abubuwa suke tafiya, kuma da yadda muke zaune ba tare da gwamnati ba, amma babu wani abu wanda yake tafiya wanda zai nuna maka cewar kamar ma ba mu ne masu mulki a jihar nan ba.
To, idan muka koma ɓangaren a majalisa, ka yi tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, sannan ka yi takarar sanata. Ya kake kallon wayannan ziyan da suke tafi da wakilcinsu na al'umma?
To, a sanda za a yi zaɓe, masu sauraro za su tuna sanda na shiga na hira kusan ta ƙarshe, na faɗa wa jama'a cewa wannan zaɓe da za a yi zaɓe ne tsakanin ƙarya da gaskiya, zaɓe ne tsakanin haske da duhu, zaɓe ne wanda komai a bayyane yake. A lokacin na ba da misali, na ce kamar ni yanzu majalisa sau biyu, wato shekara 8. Duk irin abin da aka tura mutum na wakilci ya je ya maka gwadon iko, na je na yi shi. Yanzu na fito ina talla da wannan abubuwa da na yi, a zo a zaɓe ni, domin an zaɓe ni zan yi kaza, zan yi kaza, kuma zan ƙara a kan kaza. Kuma na faɗi cewar wanda muke takara da shi, in an zaɓe shi, wannan zaɓe zai zama kamar an tura shi ya je majalisa ne ya karɓo fensho. To, yanzu ya yi shekara ɗaya akan kujera. A fahimta ta da majalisa da sanin aikin majalisa, wannan zama da ya yi na shekara, kawai mutanen Kano Central sun tura mutum ne wanda zai je ya karɓo fensho, ba ya kare muradinsu ba, ba ya kare hakkinsu ba, ba ya kare mutuncinsu ba, ba ya kare al'adarsu ba, ballantana sana'arsu.
A ce wanda ya gwamna har karo biyu.
To, ai yanzu kai sai in tambaye kuma in tambayi duk mai sauraro, shekara yau kusan a majalisa waɗanda muka zaɓa suka tafi a wannan, banda shi ma da shauran abubuwa nawa ne suka faru a majalisa wanda ya shafi jihar Kano wanda ba mu ji aman kowa ba? Wanda a baya ni da ina ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Dala, duk irin waɗannan abubuwan da suka faru, wanne ne ban fito na yi wani abu a kai ba wanda aka ɗauki wani kawo mutane sauƙi?
Zuwa yanzu dai ba su sauke nauyin da al'umma suka
Ba su sauke ba. Yanzu ko kwanan nan yanzu irin abubuwan da aka yi na mai martaba Sarkin Kano, ai kamata ya yi wakilanmu su nuna mana a Abuja muna da wakilai, su tashi su je su ɗauki wannan magana su kai ta majalisar ƙasa, majalisar ƙasa ta shiga, abin da ake nema a yi wanda yake ba daidai ba a tsayi da shi. Amma me aka yi? Akwai ɗan majalisa guda ɗaya ko sanata ko member House of Representative daga jihar Kano, duk yawansu, wanda ya yi wani abu a kai? Sannan yanzu 'yan kasuwa irin halin da suke ciki, akwai ɗan majalisa guda ɗaya wanda ya tashi ya yi wani abu? Sannan na majalisa, duk abin da ya shafi irin wani 'yan kasuwarmu ko wani abu wanda zai kara daraja da martaba ta jihar, an taɓa yin sa, kaga an yi shiru? Za mu kai shi gaban majalisa kuma majalisa za ta ɗau wani mataki. Da yake mutane ne muka tura wanda gabaki ɗaya daga sama har ƙasa, ba na so in faɗa saboda akwai abokaina da yawa, amma ita daga 'yan majalisar tarayyar na House da sanatocin guda ne mura tarkatai wanda suka je kawai ba su san ma me suka sa a gaba ba.
To, ba a ce sababbin zuwa ne ba, shekarar farko ce, kai kuma kai har karo biyu.
Wasu sababbin zuwa ne, wasu kuma sun daɗe. Ni kuma tun da na je majalisa, ina zuwa majalisa kowa ya san cewa na zo.
Tun da na je majalisa, ka je ka ɗauko abubuwan da na yi shekara ta 4 ta farkon. Na taɓa faɗi a hira da nake 'yan majalisa da suka zo sababbi da ni sanda na je majalisa 2011, in mun fito kira ni fa tsofaffin 'yan majalisa, kun san kan ai tare muka zo. To ba wani abu ga Allah ya sa ka san me kake yi, kana da ilimi gwargwado nan, kana da kishi. To idan ka je bayan da za a kai da wanda ya zo ya yi shekara, ai akwai wanda ya je tun da aka fara majalisa nan ba shi da wani na cin irin Ibrahim Shekara.
Kana ƙoƙari a man ɓangaren kwastam idan sun zo kasuwa, musamman kasuwar Kano, kana motion a majalisa akan wannan abu. Shin kana ganin su duk ba su yi makamancin irin wannan abun ba a wannan lokacin?
To ni dai ban gani ba, amma ban sani ta ko ka ga.
To ai ban sani ba ko masu kallo dai za su
Baka sani ba, baka sauraron da sauraron majalisa. In an yi to ka sanar da ni, dan ni dai ban gani ba, kuma da an yi zan fito zan yaba.
To Sanata, a yanzu jam'iyyar PDP a jihar Kano ba ta da gwamna, ba ta da sanata, ba ta da ɗan majalisar tarayya, afuwa akwai guda ɗaya.
Amma ban gani ba.
Ya kake kallon tasirin tafiyar Kwankwasiya a yanzu ko jam'iyyar PDP kasancewa babu kujeru yanzu?
To ai babu abin da za mu ce wa Allah tun da kuka shigo har yanzu jama'a ne cike da gida, wannan su shigo, wannan su fita, wannan su shigo, wannan su fita. Ko kujerar sanatan aka zaɓe ni na ci nake kai, to ina ga abin da zai ɗan wuce hakan kaɗan ne. Wannan yana nuna maka farin jini, kwarjini, martaba, daraja irin ta wannan tafiya tamu. Wannan tafiya ce mai mutunci, tafiya ce mai daraja, kuma tafiya ce wadda jama'a suka yarda cewar ita ce ta dace da su, ita ce ta dace da zamani, domin ita ce ta talaka, ita ce ta taimakon jama'a. Domin sanda muke da damar daga mu da jagoran namu duk an ga abubuwan da muka yi.
Idan zan iya tunawa, akwai hirar da kai kake cewa wannan gwamnati ta neme ka amma ba za ka koma wancan tsagin ba. Ba a ce sai da gwamnati ake samun dama a taimaki al'umma ba?
To
Kuma ka zauna a tsagin Kwankwasiya ba ka koma can ba?
To ai shi duk ɗan adam ko me yake a rayuwa, in dai mai hankali ne yana aunawa akan daidai da ba daidai ba, akan fari da baƙi.
Asali ma fa mai girma gwamna da shi ya je maka ta'aziyya har gida.
Ta'aziyya na gode ai. Na yi godiya. Ai kan mu ɗauko maganar rasuwa da ta'aziyya a matsayinmu na musulmi. Yanzu yau in aka ce mun an wa mai girma gwamna rasuwa, gobe zan garzaya in je in masa. Kuma sanda na taɓa faɗi a baya, sanda Allah ya kawo mahaifiyarsa ta rasu, kafin rasuwar mahaifi har sau biyu na je masa gaisuwa. Da haka wannan maganar bambanci na siyasa daban, maganar wani an yi rasuwa ka je ka yi gaisuwa daban take. Mu abin da muka yarda da shi da abin da muka sa gaba shine a tsaya a yi abu domin a ceto jama'a daga wannan matsanin wahala. Mutanen Kano sanda aka zo za a yi zaɓen nan ba mu sani ba ko idonsu yadda muka gaya musu wannan Muhammadu Buhari kar su zaɓe shi, baya son mu, baya ƙaunar mu. Kuma ni na faɗi wannan abubuwa ne a lokacin sanda nake faɗi akan ba wai ina faɗi akan jahilci ko akan hamayya ba, a'a, akan abin da na gani da idona. Ina majalisa an zo an yi budget, an ce an mana alkawari za a yi mana titi a Kano, an gaya duniya za a yi titi. Na je na duba na ga ba ko kwabo. An yi waye, an yi waye, na gamawa kawai dan zaɓe ya taho. Ya ce mutumin nan baya son mu, muke son mu fita daga harkarsa, mu kamu jam'iyya ce mafitan mu. Amma jama'a idonsu ya rufe ran zaɓe suka zo mu a jihar Kano su ba su suka kada mu ba. Abin da ya faru wanda duk abubuwan da suka yi wanda kowa ya gani, jama'a da yawa ranar zaɓe musamman gaban ƙasa sun fito idonsu a rafe ne. Sanda abu ya zamanto kowa ya ɗauki wani tunani to za a ga ba daidai ba.
To a ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Dala da kuma Kano ta tsakiya wanda ka yi mata takarar sanata a kakar zaɓe?
Saƙona gare su shine da ƙaramar hukuma ta Dala har na fi tausaya mata ma, tunda duk wanda ƙaramar hukuma da na yi wa wakilci na shekara 8, duk Najeriya an shaida a wannan zama da na yi na shekara 8 da abin da zai kare haƙƙi da mutunci na mutanen wannan ƙaramar hukuma da ma mutanen jihar Kano da arewacin Najeriya da musulunci da musulmai, gwargwadon iko da abin da za a yi an yi. Yanzu yau mun tura wani wakili wanda na ji wasu suna cewa ɗan to kaga sai a yi wa mutane na wannan local government jaje.
Wannan abu an gwada shi an gani da mai yiwuwa ɗan takarar da muka kawo musu.